Na'am, Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Dangance da wannan dai gugurmayar gaba ɗaya, mun sani cewa su waɗannan ƙasashen waɗanda suka yi ƙoƙarin su maido mu a ƙarƙashin ƙangi na bautan Turawa sun sha kirari da bugun gaba a ƙasashen duniya cewa za su bi ko ta kowace irin hanya su kawo hargitsi a cikin Nijar ko su ɓata wannan tahiya. Dangance da wannan, yau ina aka kwana shekara ɗaya baya?
To, ai shekara ɗaya wata 12 kwana 365, Nijar babu ta tsaye?
Tana tsaye.
Nijar tana tsaye. Komi in ka riga ka ce Allah, to ka ƙare magana. Niyyar su ce, nuhin su ne su tarwace Nijar, kuma ba don wani abu ba, don su cimma nuhi. Nuhi menene? Na kwasa arzikin ƙasanmu ba cikin sun biya ko dala ba. Muna da arziki amma mu ne cikin talauci. Kullum in an tashi mu ne kutal, mu ne za a ɗoka kwatanci gare mu kamar na talauci wanda ya fi ƙasa duk talauci, sai a ce ma ta yi Nijar. In dai talauci kake son ka gani, ka je Nijar. Kuma mu mun san ba haka ba ne. Allah bai yi mu ba don mu zan kwatanci na talauci. Mun ka ce to za a ganin kowa a talaka. Ka san, ban san in ka yi zaman noman shinkafa ba. Akwai wata tsutsa nan mai laƙe ma mutum ta sha jini cikin shinkafa.
Ƙwarai.
To saboda Allah, tsakankanan tsutsan nan mai laƙe ma mutum ta sha jini da mutum da take shan jini gare shi, wane ne a talaka? To ƙasan nan kamar tsutsa take. Ga Nijar take shan jini, arzikinta, rayuwarta, wadata da duk da take kirari da ita, ƙarhinta duk da take kirari da shi, daga Nijar yake hita. Yau shekara 65.
Kamar misalin kaska kenan dai da.
Wuce kaska. Ta yi kaska.
Ta yi kaska.
To ana iya tsaida ta kaska. To kamar kaska ce ta rena bisa da dabbar da take laƙe gare ta tana shan jini. To shi an maharin da mun ka ce to kaska wannan mun kwaɓe ta, ta kwaɓu. To kuma kwaɓe da mun kai mata ta ce bata yarda ba. Sai ta bi ta hanya duka. Kuma sun bi hanya duka wadda ake biya don su kawo muna tashin hankali da fitina. Kaga sun yi haɗin kai da 'yan ta'adda, sun yi haɗin kai da sarwar ƙasashe, hatta da takunkumin da an ka sa muna su ne. Da maharin su, su ganin su in an sa muna takunkumi ba za mu iya zuwa gaba ba. Faɗuwa za mu yi, ƙasa su komo su milka su kwashi abin da suke so kamar yadda sun ka saba. Mun ka ce to wannan ba ta yiwa insha Allah. Kuma ƙasashe sun ka kama muna, tunda ka san ƙasashe arewacin Najeriya, arewacin Benin da ƙasashen Togo da Burkina da Mali da sauran ƙasashe da dama suna kira, suna ba mu goyon baya.
Burkina.
Sun ka goya muna baya, sheri wanda an ka yi niyya a kawo ga ƙasanmu, Allah bai yarda ba, Allah ba zai yarda ba kuma. Azzalumi bai nasara.
Insha Allah.
Shi amma harin kaga duk makircin da sun ka ƙulla mun san da shi. Allah ya ba mu, ya tona musu asiri. Mun san da makircin da sun ka shirya da su da sarwar 'yan ƙasa da sun ka ƙetare iyaka da nike gaya ma. Tunda akwai waɗanda ke kira 'yan ta'adda su ce saboda amana da a tsakankaninsu da 'yan ta'addan nan, ka 'yan ta'adda su kai hari garinsu, duk abin da 'yan ta'adda ke so suna ba su.
To.
Kana ji ana ce ma wani Taku Bakwai. Wane ne Jubo ko wane ne Taku Bakwai wannan?
Ina jin suna.
'Yan ta'adda ya yi kira. Ya ce kar su kai hari garinsu, garinsu ha, garinsu ka a kai hari. Amma abin da duk ake wai da garinsu ana iya a kai hari. Ya ce musu halal ne su kai hari. Abin da duk suke so ya zai taimaka musu da shi. Mun san waɗanda sun kai kira rana magana, kowa laihin da ya yi zai goya shi. Sun kai kiran 'yan ta'adda da sun aje makamai, sun ka ce musu su koma su ɗauki makamai, tubar da sun kai su komo bisanta. Muna da su, muna da sunan waɗanda sun ka kiraya, muna da waɗanda sun kai kira. 'Yan ta'addan nan sun ka koma sun ka ɗauki makamai, Sun ka koma dajin Bani Bangu, can kusan iyaka da Mali, suna ta'addanci. Don makirci wannan kakkace waɗanda mun ka kora kawai ne, har da 'yan ƙasa akwai waɗanda a cikin makirci.
Sosai.
Shekaran jiya 22 ga watan ga da ya shuɗe, kira sun kai, sun ka ce ma 'yan ta'adda dajin Abala da Ikarfan da Eza da dajin Talamses da dajin Tiliya su kai hari duk wadda aka yi kan rana 26 ga watan Julai, ranar sallah. Sun ka ce duk wadda za su yi su kai hari.
Su tada hankalin jama'a.
Don su tada hankalin jama'a. Muna da waɗanda sun kai kira, muna da waɗanda suke kumbiya-kumbiya da tsohin 'yan ta'adda na Najeriya. Mutanenmu da a cikin Najeriya suna kumbiya-kumbiya bututun mai. Kasan kudun Najeriya sun yi tarihi wajen fashe bututun mai. Akwai waɗanda an ka aika su je su samo waɗannan mutanen don su zo su kama bututun mai na Niger hari. 'Yan Niger wa
ke da wannan lissahi.
Ba da wannan ba lissahi ba ne ke ga aikata wannan.
Na'am.
Tunda sun tahi, mun san waye tahi, mun san waye gani. To akwai ranar ƙin dillanci.
Na'am.
Don shi wannan sherin makircin tabbata ne.
Haka.
To Allah bai ba su sa'a.
Haka. Banda duk waɗannan makirce-makircen waɗanda suke yi ma a aikace, mun gani a kafofin yaɗa labarai na Turai da na wasu sauran ƙasashe, kai har ma a yanar gizo sukan ta kawo waɗansu labaru na ƙarya suna tura don su tada hankalin jama'a 'yan Nijar. A yau me za ku ce game da wannan, ko akwai wani mataki da aka ɗauka don daƙile shi?
To wannan kasan mutane ne da ba nan suke ba Nijar, kuma mutane ne da haɗe suke da kai guda da 'yan Faransa masu sari kanoce. Akwai wani suna kana gani Samir Musa, ba ɗan Nijar ba ne, Bature ne fa.
Adda suna Musa.
ɗan Faransa ne. In ka rubuta Samir Musa ko Ibn Batuta ba, abinda ka rubuta dai zai hitowa ba.
Shikenan.
Haka ne suke yi. To su ne a tare da 'yan ƙasanmu Nijar waɗanda sun ka tsere wannan, sun ka koma Najeriya, sarwa sarwa na Faransa, sarwa na ina, sun wawwace. Su ne annan tare da waɗannan suna ƙirƙira wannan don su kawo rudani su sa cikin al'umma. Akwai wani lokaci da sun ka ce ra 23 ina ji watan Julai da ya wuce, sun ka ce sojawan Niger sun haɗa cikin tarko, 500 sun mutu. Ɗan Niger fa ke gayin wannan, wai yana jin murna ɗan yan Niger 500 sun mutu. Akwai radda sun ka ce sojawan Niger sun haɗa cikin tarko, 237 sun mutu tsakankanin wani gari da aka ce ma Ikarfan zuwa Sanam.
Kuma duk
Duk wannan abu ne suke yi don su ka rudani su sa cikin al'umma, su gwadi lokacin da suke suna milkin rishin adalci da gaskiya, su gwadi wannan lokacin ya yi wanga lokaci da 'yan Nijar sun ka tashi tsaye sun ka kwato incin kansu. Shine duk nuhinsu, duk abin da suke yi don su ce kun gani ko muna an ka kora, amma lokacinmu lahiya ce da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali ta bauta kwanciyar hankali ce?
Ba.
Kwanciyar hankali ta rishin adalci kwanciyar hankali ce? 'Yan Nijar ne sun ka ce ba su yarda ba. To wani fashe kai za ka yi musu, ka kwatanta musu kai da ka gudu, komo gida in gaskiya kake yi.
Gaskiya ne ba.
Ka komo gida ka gwadi gaskiya kake yi.
Na'am.
Eh, ka gwada ma mutane gaskiya.
Insha Allah.
Don shi an maharin wannan katsayyagon duk da suke yi. Amma kuma ga Hausa an ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rerehe.
Haka.
Ka san da wannan ko? To masu wannan tarihin kawo rudani, wannan tarihinsu ne, gado ne. To wanda in ka ga abu ko an ce ma gado ne, to sai dai Allah ya gyara.
An san su dama.
An san su tun dama, tun ga uwayensu, ba gare su ba, tun ga uwaye da kakin ne, haka ne.
To Allah ya sa dutse dubu tsakaninmu da su.
Amin summa amin.
Dangance da al'amarin zamantakewa na al'umma da kuma sha'anin tattalin arzikin ƙasar Nijar, mun sani akwai matsalar tsadar rayuwa, duk da yake tana ta duniya baki ɗaya, amma an ce tsuntsun da ruwan da sun ka buge ka su ka san yawan su. Mu a nan Nijar tamu ta shahe mu. Wane kallo kuka yi ma tsadar rayuwa a tsawon shekara ɗayan nan da kuma matakan da aka ɗauka saboda a rage ma talakawa kahinta?
To, sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda duk cikin halin da muke, 'yan Nijar ya kamata su yi lisahi da abu guda. Wata 12 ga da mun kai, takunkumin nan bai kare ba. An gayi ga baki yanzu wata 2 ko an ce an hidda shi, amma har yanzu A aikace ai cikin takunkumi muke.
a aikace ba a hidda.
Hanyar guda da muke amfani abinci na shigowa har gobe ita ce muke amfani. Sai an tara soje don su kare motoci don 'yan ta'adda kar su kai musu hari. An ka samu kuma wadda na gayi ɗazun nan, 'yan ƙasa ko waɗanda a cikin ƙasa masu kasuwanci da su 'yan Faransa waɗannan masu ra'ayi gurɓatacce zuwa ga ƙasanmu Niger, sun ka yi game kai da su, sun ka ce abincinsu da bai shigo ba kar su sayo shi Niger, wanda ya shigo su ɓoye ka a ga inda yake. To tun da ma rayuwa tsada tun da ta gama duniya, kuma an samu irin waɗannan gurɓataccen 'yan kasuwa masu saurare su ɗauki irin waɗannan umarni don su cuta ma 'yan Niger, sarwa 'yan uwarsu, sarwa waɗanda ke dai unhwanan rayuwarsu cikin ƙasar Niger. Tunda mun san akwai duka, kuma sun bi umarni wannan, sun yi wannan aikin. Shi ya ka rayuwa ta yi tsada, abinci wani lokaci ya ɓace, saƙon shinkafa ɗan kilo 25 ya kai wajen jika 20. 20 ɗaya babu, 20 biyu babu. Mun ka ce to, in ka san nuhin mugu, kariya kake biɗa ta Allah tsakankananka da shi. Mu kuma da basirar da Allah ya ba mu, mun ka ce to OPVN dole sai an cika ta maƙim da abinci wadda za a samu a saida ma 'yan ƙasa cikin rahusa. Na gaye shi ɗazu. Miliyar ɗin da an ka sa ga hannun OPVN sun yi miliyar 20. Kun gani kwanakin baya minister na kasuwanci da na kuɗi wannan da DG na OPVN sun je sati 2 sun kai suna sayan abinci. Abincin nan ya fara shigowa, yana bisa hanya wani. Kuma ga damana tana zuwa, insha Allahu wannan tsadar rayuwa sai ya zama tarihi.
Allah ya samu damana.
Insha Allah.
Akwai daga cikin abin da kuka yi wanda ya birge 'yan ƙasa shine ragowar farashin mai ɗin nan. Kuna ganin cewa zai taimaka wajen ƙara karye tsadar rayuwa?
To, ka san na ce ma wanda ke iya game kai da bature ya ɓadda abinci don rayuwa ta yi tsanani, 'yan ƙasa su ture ma iko, wannan ba raguwa ba ka yi. Ko banza ka ce mai su je su ɗoka su sa mai banza, su je su kawo abinci, ba za su kawo shi ba da rahusa. Allah ya yi su haka.
Ɓata gari ne kawai.
Ɓata gari ne kawai. Allah ya yi su haka kuma haka za su karewa. Abu mu da mun ka yi don talakawa, don ka san shi mai wannan ba mai mota kawai ke aiki da shi ba. Akwai masu aiki da shi suna noman gandari. Su ana dibin imanin da aka gare su, in an yi musu rahusa, an yi musu ragowa cikin kuɗin mai, kayan gandari wanda za su hidda wannan za su saida shi da rahusa, tunda suna da zuciyar imani. Akwai masu motoci da babur, masu kaiwa yara lakwal, masu zirga-zirga, masu zuwa aiki. Don irin waɗannan muke wannan ragowa. Duk da kaji akwai waɗanda ke cewa ai dala 8 ne an ka rage, dala 10 ne an ka rage. To shekara 12 da mu ne ke tacewan mai muna saidawa, ba a taɓa ragowa ta dala ba, tamma ma ba a taɓa ragowa ba.
Ya kai ma shekara na 2022 ko ƙarin dala 20 an kai bisa kai ga gazuwal ko Litir na gazuwal.
Gazuwal.
To mu mun zo mun yi ragowa ta dala 10. To da wanda ya yi ƙari na dala 20 ha?
Da wanda ya rage maka
Da wanda ya rage ma dala 10. To ka gani ko? Shi ne shi abu in an yi shi, a yi shi don 'yan ƙasa, don rayuwarsu ta kyautata. Kuma wannan ragowa an fara, insha Allahu. Kuna da labarin da Sonidep ta samu wurin da za ta hidda man fetur. Muna tsammani in ta hiddo shi da wannan matatsan mai da za mu yi Doso, farashi zai ƙara sabka da rai da Allah.
Insha Allah.
Farashi sai 'yan ƙasa sun gani a ƙas. Allah ya kama muna burin da ke gare mu na alheri ya tabbata.
Amin ya Amin ya rabbi. Mu dawo akan zancen maganar zamantakewar 'yan ƙasa, misali zancen shari'a. So da dama 'yan ƙasa suna kokawa akan ya kamata a dubi al'amarin shari'ar nan, in gyara za a kawowa, in kuma menene ya zama dai shari'a ta 'yan ƙasa ce, a yi wa 'yan ƙasa adalci a kai. Kun ji wannan kukan, kuma wane mataki kuka ga ya kamata a ɗauka a kai?
To, na ji wannan kukan. Shari'a ita shari'a ce, kuma shari'a ɗan adam ne ke gudanar da shari'a ko? Gaban mutum ne za a kai wa ka ya saurare ka, ya saurari wancan, ana tsammani ya yi adalci.
Ya ɗibi doka ya yi adalci.
Ya yi adalci ko? Tunda komi a rubuce yake. To sai dai matsala, abinda duk an ka ce ɗan adam akwai son rai. To son rai shine matsala, ba dokar ba ce an matsala. Son rai da ake sawa cikin tabbatar da doka. Akwai wani shugaban ƙasa na wata makwabciyar ƙasa da ya wuce, ya ce ana cewa incin alkali, ya ce inci na alkali ba cikin takarda yake ba. Inci na alkali yana cikin adalcin alkali, yana cikin imanin alkali, yana cikin ƙwarewa alkali, yana cikin sanin tsoron Allah na alkali. Alkalin da ke amsa kuɗi don ya yi shari'a ba zai adalci ba cikin shari'a. Kuma daga ran nan incin da ake gayi ba zai tabbata ba. To shi zan gaya ma, inci yana cikin abubuwa wannan da na gayi da wannan shugaban ƙasar ya gayi. Komi gyaran huskar da an ka yi, gurɓataccen alkali ba zai tsabtata shari'a ba, ba ta yiwa. Sai dai Allah ya sa alkalanmu su zamanto zaɓaɓɓi masu tsoron Allah, kuma iko ma'ikanta su bar su su yi shari'a fi sibilillahi cikin tsoron Allah. Tun da radda za ka tahiya, ba shugaban ƙasa zai zuwa ya tsaya ma ba, kai za ka tsaya gaban Allah ka gai. Ran nan ne za ka sani in akwai damar sani kuskure ne ka yi da ka yi ɗauki alhakin mai gaskiya ka darne shi, ka ba mai ƙarya gaskiya, don kana da riga alkali.
Na'am. Allah ya kiyashe mu.
Amin summa amin.
Mu zo akan zancen diplomasiya. Yau wato tun a ranar 26 bayan kun karɓe mulki daga jamhuriya ta bakwai, mun gani cewa ƙasashe da dama da wasu ƙungiyoyi na duniya suka yi ta gudu, suka ce su sun bar Nijar saboda ba demokarasi. Kuma yanzu gashi 'yan watanni baya sai suna ta guga zana suna dawowa. Ana iya cewa an kyautata tsarin diplomasiyar mu ne, ko kuma wani irin cigaba ne Nijar ta samu har ta sa suka dawo haka?
To, ka san komi in ka tsaya da gaskiya, ita gaskiya a shekarar 1000 sunanta gaskiya.
Nan gaskiyar ta.
Kuma ƙarya sunanta ƙarya. Demokarasiya wagga da ake gayi, menene demokarasiya? Mulkin da ake yi demokarasiya ne? Mulkin da ana musguna ma 'yan ƙasa, ana rishin adalci. Mutum dan yana da Milki ya yi tsammanin shi ya hi Fir'auna, abin da ya so yake yi, abin da ya yi niyyar yi, tsoron Allah ma bai sa ya hwasa.
Subhanallah.
Wannan gurɓataccen mutum da an hamɓare shi, wace demokarasiya ce an kai ma cuta ko an kai ma ɓanna? Tunda aikin da yake yi ba aikin demokarasiya ba ne. Demokarasiya shine ka yi milki na 'yan ƙasa bisa kai ga adalci, don milkin 'yan ƙasa ne kake yi, da 'yan ƙasa kake yin shi, da ra'ayin 'yan ƙasa kake yin shi, don ka unhwani 'yan ƙasarka.
Na'am.
Milki in ya komo na ra'ayina, ra'ayin kaina, babu biyar doka, don in unhwana, iyalina su unhwana su kaɗai, abin da zai faruwa ga sauran 'yan ƙasa ya zan zancen su. Wannan ana yi mai kirarin demokaradiyya ne don a kwanar da 'yan ƙasa, amma ba demokaradiyya ba ce. Abin da mun ka tsinkaya shine abin da ya sa kusu wuta ya yi wuta zahi. Waɗanda ba su san kusu ba, ɓera. Abin da ya sa ɓera wuta ya yi wuta zahi. Nijar mun ga inda an kai niyyar kai wata don a buƙatar da rayuwar wasu, don ra'ayin wasu ƙasashe su umfana, su ji daɗi, su wana, 'yan ƙasarmu na cikin ƙuncin rayuwa. Mun ka tsaida. Waɗanda duk ke ta wannan koma bayan nan suna cewa su sun bar alaƙa da mu, sun juya muna baya. Ka juya muna baya, kai ɗan adam ne ko? Allah bai juya muna baya ba.
Sosai kuwa.
Mun ka ci gaba da nazari da basirar da Allah ya ba mu. Wata 12 ga duk tarkon da sun ka sa muna mun ƙetare shi. Tsananin ma tsadar rayuwa mun samu mun wuce wannan lokaci da ikon Allah. Mutane sun gani sati 2 sun ka ba mu sai mun runguje. Sati nawa muna tsaye da kanmu. Dole su komo, ita gaskiya sunanta gaskiya ne ce. Suna ga komowa. Tunda sun ga ba a yi muna adalci ba, ba su yi muna adalci ba. In sun komo, mu hanyar ga da mun ka bi, da taimakon Allah da ta sa mun ka tsaya bisa ƙahahunmu har mun ka kai wannan lokaci, ba za mu barinta ba.
Na'am.
Wannan falka da kwana da 'yan ƙasar Nijar sun kai, sai dai abin da ya ƙarfafa ya ci gaba. In ka zo, sai dai ka yi aiki tare da mu, amma bisa ƙa'ida. Abin da muke so, 'yan ƙasa ke so, shi za ka biya. In ka ji kana iyawa. In ka ji ba ka iyawa ba, shan koko buƙatar rai. Gari da yawa, maye bai cin kanshi.
Na'am.
Mun yi alaƙa da sabin ƙasashe. Akwai masu cewa ai 'yan Nijar sun zan saniyar wariya, sun zan tumakin wariya. Wannan duka magana ce.
Magana ce ta banza.
Mutum guda ya tahi, mutum 10 sun shigo. Wane ne an wariya? To shi ne ya faru. Muna da alaƙa da sabin ƙasashe waɗanda sun san darajarmu kuma sun raida su tai tare da mu cikin mu kare hakkinmu, hakkin 'yan ƙasar Nijar, su ma hakkin da an nasu, tunda sun zo sun sa kuɗi Nijar, mu kare hakkinsu. Ka ji tahiyar da muke ciki kenan, kuma tahiya ce ta illa masha Allahu. Muna fata Allah ya kama muna mu ci nasara kullum bisa kai ga wannan tahiya. Shi an maharin daɓiɓin da kaga suna yi suna komowa.
Mun gani.
Amma muna gaya musu, abin da mun ka rubuta ba mu mance shi ba. Yana nan rubuce, takarda mun juya don a ci gaba da aiki, amma ba mu cire ta ba.
Na'am. In maye ya mance, in ji Bahaushe.
To, mai ɗa bai mancewa.
Ɗa bai mancewa.
In mai ɗa ya mance ko ya yi wauta.
Ya yi wauta.